Azumi kuma da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo mu gare shi, kusan abin da ya kamace dukkan wani musulmi yana da kyau ya gane cewa wannan azumi da za a yi wata ibada ce wacce take mai tsada kuma mai matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk wanda zai yi azumi yana da kyau ya gane cewa azumin nan fa ba kawai buƙatar mutum ya zauna da yunwa yini guda bai ci abinci ba, ko kuma ya zauna da ƙishirwa yini guda bai sha ruwa ba, ko kuma ya kame daga kusantar iyalinsa yini guda bai kusanci iyalinsa ba. Ba fa wannan kawai shine abin da ake buƙata a azumi ba. Domin da yawa daga cikin al'ummar musulmai suna fama da wannan matsala. Za ka ga mutum yana azumin Ramadan, amma abin da zai ba mu mamaki, magana ta batsa bai daina ta ba wacce yake yi kafin Ramadan. Gulmar mutane da zagin mutane da aibata mutane da yake yi kafin watan Ramadan, yana yi kafin watan Ramadan, kuma bayan watan Ramadan ya kama ma bai daina. Wato shi idan har mutum zai yi azumi ya gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abin da yake faɗa, yake cewa mallam ya da ƙaular zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada siyamahu a fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yace duk wanda bai bar faɗar ƙarya ba, bai bar aiki da maganar ƙarya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala bai da buƙatar azuminsa, bai da buƙatar ya bar cin abincinsa, kuma bai da buƙatar ya bar shan ruwansa. Wato hikimar azumi ana so a sanya maka rariya ce a bakinka. Me za ka faɗa wanda zai yardar da Allah ka tace, me za ka faɗa wanda ka san zai fusatar da Allah, sai ka fita daga harkar wannan abubuwa. Za mu ga kona na Maryam alaihassalam da ta ce mana inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Ita ma da ta yi wannan bayanin, cikin ikon Allah, ai da ‘yan uwan nata suka fara mata magana ne, suka fara damunta akan abin da suka ganta tare da shi na ɗa, wato Annabi Isa alaihi salam. Ai a lokacin saboda ta tsaya tana wasu maganganun da ba masu amfani ba, sai ta ce inni nazartu lirrahmani sauman, ni fa yau na ɗau azumi ga Allah cewa ba zan yi magana da kowa ba. Kun ga iya ba su bayanin da ta yi, ai ta yi magana, yana nuna ba za ta yi magana ba ne? Ta yi magana domin gashi ta musu bayani. Amma maganar da ta zama ba ta da amfani a duniyarka, ba ta da amfani a lahirarka, to wannan kiyaye ta yana cikin abubuwan da suke zama gatan azuminka. Amma kana azumi an kawo hira ta gulma da cin naman mutane, ka shiga ciki kana ta abin da ka ga dama, ko wani mutumin ma a waya za ka kira ka shirya masa sharri ko ƙarya, ko kuma ku aibata shi ko ku ci masa mutunci, duk wannan ba ɗabi'ar mai azumi ba ne. Kuma wallahi idan mun lura yanda al'ummar mu yanzu ta yi riko da gulmace-gulmace, wallahi za ka yi tsammanin Allah ne ya saukar da aya a Alƙur'ani ya ce ya ku al'ummar musulmai ku yi gulma. Allah yadda ka san Allah ne ya saukar da aya ya ce a yi gulma, haka muke gulma wallahi. In majalisa ka samu, zai wahala a zauna a majalisar nan a tashi ba a kawo hirar wani, kuma hirar ba ta alherinsa ba, ba za a kawo alherinsa ba. Yanzu in yau za a ce gashi Malam Musa Ya je ya samu wane da wane ya musu kyautar naira 10,000 10,000. To idan aka ce ya yi wannan alherin, a gefe ɗaya kuma sai a ce an same shi ya yi wani abu na abin kunya. To kafin wancan kyautar naira 10,000 10,000 ta yaɗu, to wannan abun kunya zai yaɗu ninki 100. Wato muna neman mu zama yadda muke yaɗa sharri ya fi yadda muke yaɗa alkhairi. To lalle wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a Alƙur'ani, ya ce kada musulmai su dinga cin naman junansu, kuma cikin cin naman juna da gulma har gaya wa mutum sunan da baya so. Ka san mutum baya son sunan nan, in ka gan shi ka faɗa masa har ɓata rai yake, amma sai ka ce, a ai kai kana jin daɗin sunan, ai tun da sunansa ne, ko a yarinta haka ake gaya mar, ko ai ba kai ɗaya kake faɗa ba, ko a anguwarsu haka ake gaya masa, ko kuma idan ka gan shi za ka kira shi da suna mai kyau, da ya tafi kuma daga guri sai ka dinga faɗa masa sunan da kasan jama'a a idan kunnensa ya je ba zai yi daɗi ba. Wannan ma yana cikin gulma. Don haka Allah ya kawo mu wata mai daraja mai amfani gare mu. To mu yi ƙoƙari dan Allah, dan Allah mu yi ƙoƙari mu ba wa azumin mu kariya, mu yawaita zikirin Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita tasbihi, kada mu yawaita abubuwan da Allah subhanahu wata'ala baya so, ba za mu ji daɗi ba. Wannan shine, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.